Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan shiri namu mai suna Kunnen Kanawa, inda muke kawo muku labarin littafin Baba Suda, tarihin ɗan ƙani Dillali, wanda marubuci Kabiru Ibrahim ya kasai ya rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Baba Suda kashi na 8. Ɗanƙani ya sake siyan doki don ya san riƙonsa kadara ne, yana cikin tafiya a kan dokinsa sai ya kai garin Magaga. Yana shiga ya tarar an idar da sallah, limamin garin ya fito daga masallaci. Ɗanƙani na ganin wannan mutum ya san ba mutumin banza ba ne. Sai ya sauka ya je suka gaisa, ya mishi bayanin shi baƙo ne, yana son masauki ne. Liman ya ce to sai ai mu tafi zuwa ko? Aka nuna masa inda zai sauka, liman ya sa aka tafi da dokinsa cikin garken shanunsa aka ɗaure. Dokin shi kwa ɗanƙani da ya samu inda zai kwana sai ya yi ta bacci har yamma. Da ya tashi ya yi wanka ya huta, aka kawo masa abinci ya ci ya ƙoshi, sai ya fito waje ya tarar da liman na ba da karatu, sai shi ma ya zauna. Ya samu wani littafi ya buɗe yana dubawa har liman ya gama da jama'a ya tashi ya shiga gida ya alwala ya tafi masallaci. Bayan an yi sallar isha'i, dama al'ada ce a wajen liman ya fita su gaggaisa da jama'a kuma su ci abinci a yi hira har zuwa wani lokaci, sannan kowa ya tafi makwancinsa. Don haka da liman ya fito sai ɗan ƙani shi ma ya fito suka yi ta hira. A irin hirar da liman suke da ɗan ƙani sai ya fahimci lallai ɗan ƙani ba jahili ba ne, sai dai akwai wargi a cikin al'amuransa. Dama ɗan ƙani tun yana ƙarami ya yi karatu daidai gwargwado, kuma gashi ya haɗa shi zama ya haɗa shi da liman ya sake ƙaruwa. Yin ilimi a wannan marra yana cikin tsarin ɗan ƙani, amma dole ta sa shi ya zama mayan kuɗi, don haka yake ƙyale ilimi. Zama da maɗaukin kanwa kan Hausawa sun ce shi ke kawo farin kai. Lokaci mai tsawo ɗan ƙani suna tare da liman har azumi ya zo. Dama liman shi yake tafsiri a garin, da liman ya fuskanci ɗan ƙani ya san baƙi sai ya sa shi ya dinga ja masa baƙi. Tunda ɗan ƙani ya fara aiki har ya gama babu wani kuskure. Ɗan ƙani dai suna tare da liman har zuwa wani lokaci. Da alƙalin lardi ya mutu sai sarki ya ce ya yi wa liman alƙalanci. Shi kuma liman da ya ja ka sai ya je wajen sarki ya gaisuwa ya kuma godiya. Amma ya ce shi dai yana so sarki ya ɗauke masa wannan nauyi, don shi yanzu girma ya kama shi. Da sarki ya ji maganar da liman ya yi sai ya yarda da hanzarinsa. Ya ce ba komai, an sauwaƙe mashi. Amma liman ya ba da wanda ake ganin ya dace. Hausawa na cewa rashin sani ya fi dare duhu. Liman bai san lalatar ɗan ƙani ba, rana tsaka ya tsince shi, kuma an ce tsintacciyar mage ba ta mage. Ganin yadda ɗan ƙani yake bin sa ƙafa da sau sai ya ce da sarki, Allah ya taimaki sarki, ai ina ganin wannan bawan Allah da muke tare da shi zai iya. Sarki ya ce to ai shi kenan, dama ai cancanta ake dubawa ba wani abu ba. Abu kamar wasa aka yi wa ɗan ƙani alƙalin lardi, da ɗan ƙani ya kwana biyu a kan karagar alƙalanci sai ya murmure ya kuma fahimci yadda abubuwa suke. Da in zai yi abu sai ya je ya yi shawara da liman. Daga baya sai ya daina, ya samu wasu wazirai 'yan zamani suka kewaye shi. Alƙalin lardi ɗan ƙani mai tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ko da ɗan ƙani ya miƙe ƙafa sai ya ga duk hukuncin da ya ga dama yake yankewa kuma ya yanku. Sai ɗan ƙani ya rufe idonsa, babu wani ba sani ba sabo. Kuma mutum ko yana da gaskiya in ya kawo ƙara shi ma sai an ci tarar shi.
Sannan kuma mai laifi ma sai an yi mai tsatsauran hukunci. To fa jama'a kuna ji, mai gaskiya ma idan ya ka ƙara a ci tarar shi, ballantana kuma mara gaskiya. Kuma dama hukuncin ɗan ƙani tara ce ta kuɗi, in ka kasa biya a ƙwace wa mutum kadara ko yana so ko baya so. In kuma babu kuɗin ba kadara to mutum ya sha ɗauri. Ɗan ƙani duk irin haɗarin da yake ciki kayan marayu shi ya take. Domin shi har murna yake in an zo rabon gado, dan biyu yake rabawa, rabi na bitar mali, rabi kuma na magada, kuma babu wata bitar mali don aljihunsa zai zuba. Tara kuwa dama kowace iri ce rabi tasa ce. Munafiki ne ya hana a gane mumini. Da tsakani ga Allah ɗan ƙani yake aikinsa da ya samu ladan da don duk wani shaƙi sai da ya daina sakarci don ya ɗinke bakinsa kaf. Babu wani ja'iri mai sauran sakarci. Garin Magaga sai da ya zama kamar babu jama'a, kowa ya shiga taitayin shi saboda tsoron tara ko ɗauri. Kowa ya samu rana sai ya yi shanya. Wannan kujera ta ɗan ƙani ta ba shi dama ya yi abin da yake so, don in shari'ar kisan aure ce. In dai matar da ƙuruciyarta to babu maganar daidaitawa ko sulhu, komai ƙanƙantar magana sai ya mai da ita babba ya kashe auren. Ya yi amfani da matsayinsa ya aure matar. In an kwana biyu kuma in cuta ta samu ya saki mata, ya saki mai tsautsayi a sake shigar da wata. Ɗan ƙani yana cikin wannan hali sai wata shari'a ta faɗo gaban shi da wani bafulatani mai dukiya, don karke guda ne da shi na shanu, kuma wannan bafulatani yana da mata guda ɗaya, kuma duk yadda za a kwatanta mace wajen kyau ita ma tana daidai da nan. Wannan bafulatani sai suka samu saɓani da matar shi akan zai ƙaro mata kishiya, ita kuma sai ta ƙi zama saboda tana da zafin kishi. Shi ne tsautsayi ya kawo ta gaban ɗan ƙani don a raba su da mijinta, saboda ta san ba za ta wulaƙanta ba don tana budurwa. Wannan mijin nata mutum tara ya kasa, don haka wannan mata take son bijirewa mijinta don lami lafiya ya ƙi ya sake ta. Ko da wannan magana ta zo gaban ɗan ƙani aka gabatar da ita, ya ga wannan mata mai ƙara sai ya ƙwallafa zuciyar shi akan matar nan. Da ya tashi daga can ba sai ya nufi gida, sai ya sa aka kirawo masa shi mutum alƙali. Ko da ya zo sai ɗan ƙani ya tambaye shi labarin wannan mata don su ne suka san matan gari. Muti yana jin wannan magana sai ya ce alƙalin lardi ɗan ƙani, yallaɓai ai riga ni kai, dama ina ta sauri na je gida na barwa iyalina abin kalaci, sannan in dawo in baka tsegumi. Sai ɗan ƙani ya yi dariya ya tafa ƙafa ya ce, ashe kai ma kana lura. Muti ya yi dariya ya ce ai yallaɓai sawun giwa ya taka na raƙumi, a yanzu abin da na ga ya fi, duk da dai mijin nata mai sukuni ne, amma tunda ba mai mulki ba ne ai talaka ne, kada mage ai ba wuya ba ne, kuma yanka ta ma ba zai yi wuya a gurinmu ba, don haka a tura a kira mijin ya bata takardarta. Ɗan ƙani tun a gida sun yanke hukuncin da za su yi, gari na wayewa. Ɗan ƙani ya sa matar ta zo, kuma a lokacin ya aika da sammaci aka zo da mijinta, aka tilasta shi ya sake ta. Ɗan ƙanin sai ya shiga sawun zawarawan ta. Duk mutumin da aka samu labarin ya je wajenta sai su ɗan ƙani su aika masa da sharri. Da safe a kamo shi a ɗaure shi. Irin mutanen da ɗan ƙani ya ɗaure a sanadiyyar wannan mata har da saurayin da tun wannan yarinya tana ƙarama shi ma yana ƙarami suke soyayya da yarinya. Duk duniya babu wanda wannan mata take so kamar wannan saurayi. Dama auren da ta yi iyayenta ne suka ba da ita ga mai kuɗi kawai ba don tana so ba. Ta zauna ne kawai don dai yarinya ce mai biyayya ga iyayenta. Wannan saurayin rabo ɗan ƙani ya ɗaure shi ne don hankalin yarinyar ya koma kan shi. Don haka da ɗan ƙani ya ga zai kawo masa cikas sai ya sa aka ɗaure shi ya manta da shi har sai da ya auri matar ta haihu.
Sannan ya tuna da yaron da ya sa aka sake shi. Da aka sake shi kuwa, tun da ya bar gari dama maharbi ne, sai ya shiga daji kawai. Shi kwa ɗan ƙani ana ta yin yadda ake so da maƙarrabansa. Kwatsam sai wazirin garin ya mutu, sai sarki ya wa ɗan ƙani wazirin gari. Tun da ɗan ƙani ya samu wazirin Magaga, ya yi kicin kicin a harkokin garin, ya kuma dace ya samu sarki a hannu. Da yake ya iya munafurci da shige da fice, duk wata harka ba za ta yiwu ba in ɗan ƙani bai ga dama ba. Dole duk mai son kansa da arziki ko mai neman shi ma a tafi da shi, dole ya bi ɗan ƙani ko yana so ko baya so. Attajirin Bafulatanin nan da ɗan ƙani ya ƙwace wa mata, sai kuma ya tasan makarya shi, sai ya sa aka ƙwace masa bijimin sa ko wata saniya mai jin jiki. Haka zai sa a kamo mai shanu a dabge mai ya ci ya ƙoshi. Tun Bafulatanin nan na yi wa ɗan ƙani magana sai ɗan ƙani ya ce su ne da garin a hannu. Lokacin da aka yi wa ɗan ƙani waziri, 'yan majalisar sarki da hakimansa su 40 ne har da sarki, amma ɗan ƙani ya sa kai da dukka bayan su ya cire su. Duk sai da aka sauke su sai ya rage sarki ne kaɗai. Duk wanda aka naɗa daga baya mutumin ɗan ƙani ne. Munafiki ne ya hana a gane mumini kamar yadda ake faɗa. Sarki ya gama yarda da al'amarin ɗan ƙani don yana ganin kamar shi ya fi kowa sanin Ubangiji, don haka ne yake saurara mashi. Duk shakiyancin da ɗan ƙani yake tafkawa, liman yana ganin shi. Tun yana yi masa magana har ya zama ɗan ƙani ya fi ƙarfinsa, don ya samu rana sai ya shanya yadda ya ga dama a kuma inda ya ga dama. To Hausawa na cewa munafuncin dodo ne yakan ci mai shi. Duk lalatar da ɗan ƙani yake, sarki ne ya bashi wannan dama, don haka babu mai ja da shi. Ɗan ƙani baya ganin zarau sai ya tsinka, ganin kamar ya karɓa a gari, sai kuma shaƙiyancin nasa ya koma kan sarki, wai yana so ya cire shi ya naɗa kanshi. Sarkin Magaga da ya fahimci inda ɗan ƙani ya sa gaba, sai ya dage da roƙon Allah akan wannan masifa da ta taso mishi. Shi kwa ɗan ƙani yana ta ƙulle-ƙullen shi. Wannan kwatsam sai ɗan ƙani ya ba da sanarwar ya cire sarkin Magaga da kanshi. Ku ji fa samun waje a wajen ɗan ƙani. Kowa ya samu rana kam sai ya shanya. Abu kamar wasa ɗan ƙani ya cire sarkin Magaga kuma ya ciro. Ko da yake Hausawa sun ce in an bi ta ɓarawo sai a bi ta mabi sawu. Sarkin Magaga shi ya sake har ɗan ƙani ya masa tsakiyar da ba ruwa, don shi ya ba shi dama har ya fi ƙarfin shi. Ran sarki ya daɗe, sarki ɗan ƙani sarki mai ƙarfin iko. Lokacin da ɗan ƙani yake sarkin masarautar nan, sai da yake kowanne irin shugaban ƙasa na yanzu. Ji yake shi ne fa ya fi kowa, domin duk arzikin ƙasar da al'ummar ƙasar da ita kanta ƙasar a hannunsa take. Banda wannan ƙarfin iko da ɗan ƙani yake da shi, gashi kuma ƙasarsa tana da girman gaske domin al'ummar wannan gari sun fi miliyan 100. Kuma an dace ƙasar ɗan ƙani ƙasa ce mai albarkar noma ga kuma arziki. Wannan dama da ɗan ƙani ya samu yake raini ya yadda yake so. Wannan ƙasa ta ɗan ƙani an ɗaure wa jari hujja gindi. Fajirai sun miƙe ƙafa, cin hanci da rashawa da karɓar sa ko ta ina. Wannan an halatta shi a ƙarƙashin mulkin sarki ɗan ƙani. Sarkin kowane dodo, sarki ɗan ƙani, yadda al'ummarsa take jin tsoron shi kuma suke bin dokokinsa da suna jin tsoron Ubangijin da ya halicce su kamar haka, da ba za su shiga wannan hali ba. Amma a banza duk biyayyar da talakawan ƙasar suke wa ɗan ƙani, amma su ne suke shan wahala ga tsadar kayan masarufi da talakawa suke fuskanta, ga kuma rashin kwanciyar hankali da suke fama da ita. Abin takaici ga tsarin mulkin ɗan ƙani shine ga talakawa na shan wuya, amma ɗan ƙani da 'yan korarsa sai bishashinsu suke, suna ta gine-gine na zamani, suna gina wa kansu kuma suna gina wa 'ya'yansu, sannan kuma suna ta gina gidajen holewa inda suke ta ja'irancinsu a ciki.
Ran sarki ya daɗe, sarki ɗan ƙani in ya hawa da jama'ar shi sai ka ce zai tada garin saboda kayan shiri da kuma tarin barade da suka kewaye shi. Suna tafi ana kira masa lafiya. In kuma ɗan ƙani yana zaune a fada, duk wanda ya tashi sai ya zo ya gaisuwa fada rintsi don gudun fushin sarki. Sarki ran duniya ɗan ƙani sarki mai jin nishaɗi da annashuwa, don haka in ya zauna fada sai a yi ta barkwanci. In kuma lalatarsa ta motsa ya ta ɗaure mutane yana keta musu haddi, babu yadda za su yi. Dubu jiran mutum ɗaya sarki ɗan ƙani ya samu yadda yake so kuma ya riƙe albarkar garin da jama'a. Don harka in dai da wasa a ciki to ɗan ƙani yana ba da muhimmanci. Dan a lokacin ɗan ƙani al'ada ta fi addini saboda yana shigar da son shi ciki. Sarki ɗan ƙani ya shirya mulkin kama karya yadda ya ga dama kuma babu wanda ya isa ya magana. Sarki ɗan ƙani yana wannan hali mutanen garin Turai. Mutanen gari dai tura ta kai bango da abu ya tsamari sai jama'a suka yi bore suka tasamma kashe ɗan ƙani. Kafin masu boron nan su yi ƙarfi sai ɗan ƙwano ya gudu gidan liman don shi ne kaɗai yake da ragowar mutunci a idon jama'ar garin. Don shi baya shiga hulɗar ɗan ƙani, kuma abin da ya sa ɗan ƙani bai cire shi ba don shi ne ubangidansa na farko, shi ya sa ya ci sa'a a gun ɗan ƙani. Ko da ɗan ƙani ya je gidan liman ya masa bayanin abin da ake ciki, sai liman ya yi mashi faɗa don ya san dole ne haka ta auku. Liman da ɗan ƙani suna cikin bayani sai kawai suka ji duk jama'a na ta kowa a ƙofar gidan liman. Wasu na cewa ai sai mu shiga, wasu kuma na cewa a'a saboda girman liman a dai bari ya fito. Ko nan da can ba zai ɗara ba za su fille mai kai. Wasu kuma na cewa kada a yi saurin fille masa kai. A dai kai shi kasuwa kowa ya tofa masa yawu. Da ɗan ƙani ya ji wannan sai ya runguma liman yana kuka. Sai liman ya ce ai abu ya riga ya lalace, kuka ba shi ne magani ba. Yanzu hikimar da za a yi, bara na tashi iyalaina in tura su gidan na'ibi. Sai kai ma ka yi shigar mata ka bi su da kaje sai ka sa na'ibi ya ɗaura ma sirri ka gudu ka bar garin nan a yau. In ya so daga baya in abu ya yi daidai daga baya na tura a nemo ka. Ɗan ƙani ya shigar mata ya shiga cikin mata ya saje suka fice. Yana zuwa gidan na'ibi ya sauri ya ɗaura sirri ya hau ya gudu. Liman kuwa da ya tabbatar ɗan ƙani ya samu ya kuɓuta sai ya fito ya samu jama'a maƙil. Wasu masu ragowar kunya suka gaishe shi, wanda kunyar su ta ɓace suka dake. Duk halin da liman ya same su a ciki sai ya nemi ya musu nasiha sai suka ƙi yarda. Sai wasu daga cikinsu suka tambaye shi ina ɗan ƙani yake. Sai ya yi musu bayani ai tuni ya tsallake ya gudu. Sai wasu suka ce ba su yarda ba, sai liman ya ba su dama ya ce su shiga su duba. Nan aka sami wasu tsageru suka shiga cikin gidan suka duba. Suka ga ɗan ƙani baya nan sai suka bazu ko za su gan shi. Shi kuwa ɗan ƙani tun da ya samu ya kuɓuta sai ya gaba. Duk inda ya samu gari da garin dagaci sai ya tsaya ya sami wani abin sannan ya yi gaba. Don su ba su san abin da ya faru a kansa ba, sun dai ɗauka shi ne sarkinsu har wannan lokaci. Duk da ya kuɓuta bai daina damfara ba, haka ya dinga bin garuruwan da suke ƙarƙashin mulkinsa yana karɓar kuɗaɗe. Daga baya da labari ya bazu ko ina da ina aka samu labari kuma aka ba da sammaci duk inda ɗan ƙani yake a kamo shi. Da ɗan ƙani ya ji wannan labari sai ya yi ƙoƙari ya gudu daga yankin ƙasar gaba ɗaya. Dokin ma da yake hawa ya saida shi ya ƙara guziri. Tsakanin garin Magaga da wani gari Danda akwai wani ɗan ƙaramin daji da mafarauta kan taɓa farauta a cikin shi. Ce uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Baba Suda, labarin ɗan ƙani Dillali, wanda marubuci Kabiru Ibrahim Yakasai ya rubuta. Wata baiwa Allah da Ghana ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.